Kwamitin sintiri da tsaro na unguwar Rafin Atiku ta Gabas sun hannanta kayayyakin masu laifi ga hukumar Hisba. A jiya Alhamis ne dai 20 ga watan Fabrairun shekarar 2025, 'yan kwamitin sintiri da tsaron unguwar Rafin Atiku ta Gabas a Nasarawa da ke birnin Kebbi a jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya sun gabatar da kayayyakin da suka samu daga masu aikata laifi yayin gudanar da aikin sintirin dare a unguwar. Cikin kayan da aka hannanta akwai kayayyakin da aka kama daga hannun waɗanda ake zargin suna aikata laifi a unguwar, da kuma kayayyakin da aka samu daga waɗanda suka gudu yayin da ake bin su. Idan dai ba ku manta ba, a kwanakin baya ne Baraden Gwandu uban ƙasar Nasarawa Major General Muhammad Nasir Bashir mai ritaya ya ba da umarni na kafa kwamitin sintiri da tsaro a unguwar, wanda hakan ya haifar da samun nasarori da dama a yankin. Wannan mataki ya biyo bayan ƙoƙarin tabbatar da tsaro da kuma rage aukuwar laifuka a unguwar Rafin Atiku ta Gabas da kuma sauran unguwanni baki ɗaya. Kwamitin sintirin, wanda ke ƙarƙashin jagorancin hakimin Rafin Atiku ta Gabas Alhaji Hamza Ahmad Bike da kuma Kwamanda Umar Shehu Guri, sun gudanar da wannan aiki na hannanta kayayyakin da suka kama daga masu laifi zuwa ga hukumar Hisba. A yayin gabatar da kayan a ofishin hukumar Hisba ta jihar Kebbi, Alhaji Mahmudu Geza, sakataren hukumar, ya karɓi kayan daga hannun kwamitin. Daga cikin kayayyakin da aka hannunta sun haɗa da kullin tabar wiwi guda takwas, wuƙa, takalmin silifa da kuma na roba, ƙarfen signboard, sandar kokara da kuma danƙon halbi. Tuni dai hukumar Hisba ta yi godiya ga kwamitin sintiri bisa ga namijin ƙoƙarin da suka yi wajen tabbatar da tsaro a yankin. Malam Ibrahim Haradim na daga cikin waɗanda suka kai kayan zuwa ga ofishin hukumar Hisba, ya kuma bayyana cewa wannan aikin yana da muhimmanci wajen tabbatar da cewa kayayyakin da aka kama daga masu laifi sun samu kulawa ta musamman domin ƙara hana faruwar ayyukan laifuka a unguwar. Hukumar Hisbar ta bayyana jin daɗinta da yadda kwamitin sintiri da tsaro ke ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da tsaro a unguwar, tare da kuma tabbatar da cewa duk wanda aka kama da laifi zai fuskanci hukunci daidai da abin da ya aikata. Kwamitin sintiri da tsaro na unguwar Rafin Atiku ta Gabas na ci gaba da samun goyon bayan al'umma da kuma tabbatar da tsaro a yankin, wanda ke taimakawa wajen rage laifuka da kawo zaman lafiya mai ɗorewa a yankin.
Sunana Umar Shehu Guri, Rafin Atiku ta Gabas, kwamanda na sintiri na Rafin Atiku ta Gabas. Insha Allah.
To a kwamanda, kamar a iya cewa wannan kwamitin sintiri na tsaro a wannan yanki na Rafin Atiku ta Gabas kila wani sabon abu ne da kila aka ce a ƙirƙira. Me ya ja hankalinku na ƙirƙirar wannan kwamiti?
Ito alhaƙiƙanin gaskiya, abin da ya jawo hankalinmu a kan ƙirƙiro wannan kwamiti don tallafa zuwa ga al'umma, fake dukiyoyinsu da lahiyar jikin al'umma da saurakinsu. That is abin da ya jawo hankalinmu ga mu yi creating ɗin wannan kwamiti na sintiri. Saboda akwai 'yan sace-sacen da aka yi ma mutane, sun addabi mutane, kuma mutane ba su san yadda za su gabatar da wannan al'amarin ba a kawar da shi. Sai mun ka tsaya, mun ka yi tunani, mun ka yi nazari, mun ka ce ya kamata mu taho mu yi creating ɗin wannan kwamiti don a san hanyar da za a bi a shawo wannan al'amari na sace-sace.
A la'akari da cewa dukkanin wasu abubuwa da aka tsara ko aka so a gudanar, kamar yanzu da aka ƙirƙiri wannan kwamiti, akwai wani ƙalubale da kuka ci karo da shi?
To alhaƙiƙanin gaskiya ba wani ƙalubale da muka ci karo da shi. Illa ƙalubale dai ka san al'amari na gaskiya da duk an ka ɗauko shi, akwai waɗanda ka so shi yiwu, akwai kuma waɗanda ba su son shi yiwu. Waɗanda ba su son shi yiwu sun koma gehe suna tunanin cewa lalurar nan ba za ta nare ba, kuma cikin izinin Allah, Allah ya ƙaddaci ta nare. Har kuma al'umma sun ga irin ƙwazo da hazaƙar mu, sun ka ci gaba da yaba muna bisa ga wannan al'amari.
Mutane da yawa za su yi mamakin cewa wannan aiki na tsaro aiki ne na kila a ce ke ansa maƙudan kuɗaɗe. Ta yaya kuke samun kuɗaɗen da kuke gudanar da wannan aiki na tsaro?
Alhamdulillahi, muna yin wannan aikin bisa ga sadaukar da rayuwarmu da mun ka yi da ɗaukan makawunanmu da mun ka yi wannan al'amari. Alhaƙiƙanin gaskiya muna yin wannan aikin saboda Allah muka yi ne, ba don wai muna jin haushin wani ba, don mu ci zarafi ne mun shiga cikin wannan lalura, ba haka nan ba. Sai dai kawai wanda ya ga Allah Ya tausaya muna, ya yaba kuma da irin ayyukan da muka yi, ya ɗauko wani abun shan ruwa ko kuma sayan takardu shi ba mu, sai mu ci gaba da gabatar da al'amuran.
To kwamanda, kamar gashi ka faɗi cewa kuke ruwa da tsaki wurin ganin cewa kun tafiyar da wannan aiki domin samun lada. Shin kamar akwai wasu nasarori da kuka samu game da wannan aikin da kuke gudanarwa na kawo tsaro?
Ƙwarai, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Dukkan kuma yabo da godiya su daɗa tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu, tsira da aminci su tabbata a gare shi da halayen shi da sahabban shi. Wannan tambayar da ka yi min, na ji daɗin ta ƙwarai kuma da gaske. Don yanzu na mutane za su tabbatar da wannan aikin muna yi ne kuma tsakaninmu da Allah. Ba don a yabe mu ba, mun yi son yabon Allah da dukkan wani wanda za shi yabon mu. Hakikanin gaskiya, da lokacin da muka fara wannan aikin 27 ga watan 11 2024, daga wannan lokacin muke kullum mun ka hita muna samun nasarori, muna samun nasarorin wannan aikin gwargwado kuma na haƙiƙa. Don na ɗai nasara, babban nasara wadda muka fara samu, mun kama ɓarayi sun koro san mutane, babban bajininsa suka koro. Sannan aƙalla da izinin Allah shina iya yin miliyan 1 nan cikin gari, don sana gudan ƙato muka kamo shi. Da muka kamo, da muka tunkari ɓarayin, su suna kan babur, mu kuma ba mu da abin hawa, sai sun ka buga mashin sun ka sheƙa. Sai mun ka taro san, muka kawo shi wurinmu mun ka ɗaure. To lokacin da muka ɗaure san, sahiya ta waye, mutane masu tahowa suna hoto, ana posting, ana to ta wannan posting na masu sa suka zo suka ga sansu. Da suka zo suka ga sansu, sai muka taho suka ce san suna, muka ce ba mu iya mu gane san kuna sai mun rubuta undertaking, mun riƙe guda, mun ba ku guda, mun kai guda area commander wurin 'yan sanda, don in case of wani ya taso ya ce sani na, to wurin 'yan sanda ɗaya za mu koma. A haka dai muka ci gaba da yi, muna bin ƙididdiga har mun ka ɗauki sa mun ka handinta musu. Jin daɗin su mun gano musu son su ga barayi, sai sun ka ba mu wani goro sun sato keke napep. To nan Allah ya ba mu sa'a su, muka kama su, muka dasa su zuwa area police division.
Me suka sato?
Keke napep. Lokacin da suka sato keke napep ɗin nan, kusan ƙarhe 4:30 na dare, yaron da suka sato keke na sun ka sa yaro ƙarami cikin keke napep, su kuma manyan suka hau babur suna tura yaron da keke napep. Go kayan da tahowa suna rafin Atiku kwanan Modi, Allah ya gama mu da su, muka yi attacking ɗinsu, su manyan suka gudu suka bar yaron. Muka kama yaro da keke napep, muka dasa su zuwa area commander. Na biyu kenan. Na uku, akwai ɓarayin da suka yawo da rai da daddare suna ɗaukar kayayyakin mutane. To ire-iren waɗannan suna muka attacking. Idan muka yi attacking ɗinsu, sai su tashi su sheƙa su bar kayayyaki, sai mu kuma mu haɗa kayayyakin, sai mu handita su, mu rubuta, sai mu handita su ga hannun Hizba.
A la'akari da wannan aiki naku, aiki ne na sintiri da kuma jirga-jirga. Ko akwai kiran da za ka yi ma masu hannu da shuni ko a iya cewa kila har da gwamnati, domin kila a shigo a tallafa muku da ababen hawa domin ku ci gaba da inganta ayyukanku?
To abin da nika kira ga hannu ga jama'a, mutane masu hannu da shuni, more especially dai gwamnati ita. Muna kira ga gwamnati ta shigo ta duba muna wannan al'amari, ta tanadan muna abin hawa da sauraron abubuwan da suka kamata waɗanda za mu ci gaba da gudanar da wannan al'amari namu na sintiri. Ina kira ga jama'a gari da kuma shugabannin da suka samu yin wannan al'amari su duba muna koyo shi, su zanka kulawa da mu, su zanka ziyartar mu, su ga irin ƙoƙarin da muka yi domin su tallafa muna da abubuwan da za mu gabatar da Wannan al'amari na sintiri.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, raman ya tsokani mai na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.